Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta fitar da sanarwar cewa a jiya ta harbo jirgin sojoji, wato jirgin sojoji wanda yake yunkurin shiga Gabas ta Tsakiya a kogin Fasha. A jiya Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa ta daki wannan jirgin ne a ƙoƙarin da yake ƙoƙarin landing a yankin Gabas ta Tsakiya a jiya kenan, inda Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa wannan jirgin makare yake da sojojin ƙasar America, wanda har yanzu Western media ko kuma Trump ba su fito sun tabbatar da cewa ga hatsarin jirgin da ya faru a kogin Fasha ba. Amma tun da Jamhuriyar Musulunci ta ga cewa Western media bata faɗa ba, kuma babu wata jarida tasu ta Western media bata faɗa ba, shine ta fito ta tabbatar da cewa to ku ƙara da sojojin da muka kashe muku a Jordan, sannan kuma ku ƙara da wanda muka kashe muku a Syria. To fa ga jirgi nan ya zo makare da sojoji wanda ake ƙoƙarin kai su Middle East da ƙoƙarin ɗaukan fansan kisan sojojin da aka yi musu. To su ma ba sun bakunci lahira bayan sun bakunci harbewa daga sama, ya zo ya faɗa cikin ruwa, sannan kuma ya noce. Har yanzu ba a tabbatar da cewa an kai agaji ko kuma ba a kai agaji ba, inda ya tura wa suka tura ƙasar American cewa wasa farin girki, mu da ku kawai mu haɗu a Medan. Suka ce wai mu haɗu a filin daga, magana sulhu babu, ta riga ta ƙare, ba mu san sa ba. Jamhuriyar Musulunci ta fara fitowa da hakikaninta na wato na wacce tafi kowace ƙasa ƙarfi a Middle East, ko kuma in ce world power gabaki ɗaya ta Middle East, kai ta ma duniya gabaki ɗaya, inda ake ƙoƙarin yi mata barazana, ita kuma take yi a aikace, ba wai yi take yi a baki ba. Saboda haka ta ƙara tura wa iyayen sojojin ƙasar American sako na cewa ku hana wannan bawan Allah ɗauko yaran ku fa. Idan ya ci gaba da ɗauko yaran ku da kuma biye mana, to fa kullum za a dinga maida 'ya'yanku ne a akwatin gawa, ko gawar ma ba za ku samu ba a wasu. A yanzu dai haka sun tura sako, sun ce a je a yi bincike, jirgin da ya taso da jibge a cike da sojoji, to babu shi, an barar da shi. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya
Ƙasan Iran ta yanke mutane biyu hukunci na kisa a yayin da ake zanga-zanga lokacin da suka kashe wani jami'in ɗan sanda. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkamu da saduwa a cikin wannan yammaci wanda suke 19 ga watan 7 2026. Mutane kada su shiru, masu bibi ma shafin mu na bizu sun ga cewa mun yi posting yau da safen nan, amma a TikTok kuma sun hana mu saboda labaran namu yayi tsauri kuma yayi safi. Jama'a, ku dai ku taimaka kasan Iran da addu'a domin yaƙi yayi kamari kuma abubuwan ba a cewa komai. A daidai lokacin da aka ruwaito cewa a Amerika da ta ce ba ta sansani a Jordan, kuma sai kawai gashi Iran ta kai mata hari, ta sami mutane da dama kuma ta jikata mutane da dama, wanda a yi sanadiyan kashe mutane mai sojoji guda biyu. An jikata mutane da dama wanda kuma ba faɗa sauran adadin su ba. A daidai gefe guda kuma mun ga yadda Rasha da Zelensky aka yi aka samu ma aka zauka ga Rasha wuta, wanda kuma ya janyo cewa abin su tankers na Black Sea an tarwatsa ta jirgin su na Black Sea da wani gurare na mai depot ɗinsu, wato shi ma Zelensky, wato ƙasan Ukraine, ta tarwatsa su. Wannan yaƙi ya yi kamari tsakanin Rasha da Ukraine, wanda a ɓangarori da dama su ma Ukraine sun rasa wutar lantarki kuma sun rasa ruwan famfo. A daidai gefe guda kuma yaƙin da ake tsakanin Iran da Amerika, tsakanin Yemen da Saudi Arabia ya kawo kamarin da ita ma Saudi take shiga cikin wani hali a daidai lokacin da ita ma Yemen ta shiga wani yanayi. A daidai lokacin da kuma ƙasar Iran take cewa ba za ta taɓa ja da baya ba dangane da yaƙin take da ƙasan Amerika. A daidai lokacin da aka yanke shugaban kwamanda na sojojin ƙasan Saudi Amerika ya kwashi kafafun shi ya tafi shi gurin CENTCOM, wato Central Command na Gulf gabaki ɗaya na Amerika, ya je domin su tattauna dangane da wannan yaƙi da ake tsakanin ƙasan Iran da ƙasar Amerika. Wanda mutane suna Allah wadai a ce an tattara ƙasashen Laraba da daman su suna goyon bayan ƙasan Amerika ne da ƙasan Isra'ila, wanda kuma yanzu ana ganin kamar Donald Trump ya tilasta musu dole sai shi shiga wannan tsarin na Abraham Lincoln, wato ƙasan Iraki sai ta kasance a kowane ƙasashe nasu ko tana da base a kowace ƙasashe nasu. Wannan shine abin da mutane suke Allah wadai a daidai lokacin da ake tunanin cewa ƙasan Saudiya da ƙasan ga sunan Kuwait ina ne da Oman da Jordan da waye za su goya ma Iran baya, sai dai ba su goya ba. Mutanen da ake gani kawai tsakanin Oman ne da kuma Pakistan da Turkiya da Egypt su ne ba su amince da wannan yarjejeniya ba, amma saura da sauran ƙasashen Laraba sun amince da cewa za su iya goya ma Amerika baya domin a yi wannan yaƙi tsakanin su da ƙasan Iran. A dai lokacin da Pakistan take aza wuta take cewa to wannan yaƙi baya kai ya ta'azzara, ya cancanta a ce sun sa baki domin a ƙara tattaunawa a kujera. A dai lokacin da Abbas Araghchi ce shi ba za su ƙara tattaunawa da Amerika ba har sai an kai wani matsayi da yarjejeniya wanda duniya za ta tabbatar da haka. A dai lokacin da Amerika take banna da infrastructure da gadoji take Tawa a duk lokacin da ita ma Iran ta kai mata wani mummunan hari, ita ma ta mata barna, wanda kuma shine yaɗa duniya yanzu ake magana akan shi, wanda kuma a da duniya ana tunanin cewa kamar ƙasan America ne take ta nasara akan dangane da yaƙin da suke, sai kuma abu yawa ya gari America ta zuciya saboda yaƙin da Iran take mata, duk wani bases na ƙasar Laraba duk ta kusta shi aiki, wa'ansu ma sun gudu sun koma hotel. Wannan shine halin da ake ciki a wannan lokaci da muke muku fastin. Zuwa anjima kuma za mu ga yadda abin zai kasance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne na ku har kullun Idris Haruna mai nama faladan nake cewa a huta lafiya.
To da ma da dumi ta yaƙi fa yaɗo zafi, yaƙi ya rikice, inda ƙasar Iran ta kwana tana kai wa Qatar, Jordan, Kuwait muggan hare-hare, a inda iya ƙasar Qatar kawai ƙasar Amurka ta rasa soja sama da guda 100, Kuwait ma haka, Jordan ma haka. Jordan, ƙasar Amurka ta rasa soja sama da guda 13, ta rasa wayanda aka jima ciwo kusan guda 40 da wani abu. Ƙasar Qatar kuma ta rasa kusan soja guda 100 da wani abu. Ƙasar Kuwait ma ta rasa soja guda 100 da wani abu. Inda Pete ya fito yana ƙarya, yana cewa soja guda biyu suka rasa a ƙasar Jordan, kaza kaza. Nan take manyan jami'an tsaro na ƙasar Amurkan suka fito suka ce maganan bayanan da shi Pete ya kawo ƙarya ne, sun rasa sojoji. Idan za a fito a yi magana, idan za a fito a zauna, idan za a fito a mai da hankali, sai kashe musu sojoji ake. Jama'a, kun lura da wannan abin da yake faruwa da Amurka shekara 100 baya, tun marabinsa da ya faru kusan shekara 100 baya, ƙasar Amurka ta rasa soja guda 10 ma, ta rasa soja guda 10 kusan shekara 100 baya marabi da wannan abin ya faru. Amma ga ƙasar Iran ɗaruruwan sojoji take kashe musu a yanzu, ɗaruruwan sojoji take kashe musu a yanzu. Duk hakan ya janyo gargaɗin da ta yi da ta ce kar a kuskura a kai magadajin ta hari, kar a kuskura a kai magadajin ta hari. Idan aka kai magadajin ta hari, duk abin da zai biyo baya ba wanda zai ji daɗin sa. Duk wanda yake Middle East, duk wanda yake da sa hannu da kai magadajin ta hari, ba zai taɓa jin daɗin abin ba. Inda abin yanzu ya dami Donald Trump, hankalin Trump ya tashi, abin ya lalace fiye da yadda kuke tunani. Wallahi lamari ya riga ya rikici. Yanzu muna nan muna ci gaba da bibiya mu ga Donald Trump me zai ce. Shin zai ce a zo a ci gaba a dawo teburin sulhu ne? Duk da Iran ta ce ba ita ba wani zaman sulhu da Amurka yanzu, ba wani zaman tattaunawa da Amurka, a ci gaba da abin da ake yi, a ci gaba da yaƙin da ake yi. Sun shirya mu wannan yaƙin nan da shekara 10 mai zuwa. Wannan bayanai ne daga jami'an ƙasar Iran na IRGC, inda suke faɗa wa Amurka cewa a shirye suke da su yi faɗa da Amurka nan da shekara 10 mai zuwa. Wallahi mutanen nan ba ƙaramin shiri suka yi ba, ba ƙaramin shirya wa Amurka. Sun riga sun san za a zo wannan pointin, sun riga sun sani. Su wannan munafukan Laraba in za su cire kansu, su cire kansu. Wallahi Iran nan da shekara 10 makamanta, a makaman fa da duk waɗanda ta yi fa, kuna ji jami'an tsaro na sirri na duniya da karan kansu suke fitowa su ce ƙasar Iran duk makaman da ta yi amfani da shi ta maye gurbin su da wasu, ba fa da wani ba, da wasu. So Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana da baƙaƙen munafukan na a ci gaba da bi kansu. Allah ya sa mu dace.
To jama'a, Trump fa ya rasa inda zai kama a yanzu. A ɗazu-ɗazun ne ya fitar da sanarwar cewa idan akwai masu shiga tsakani, su yi sauri shiga tsakaninsu da Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran fa. Ba za su jure kasa sojojinsu da ake ci gaba da yi ba fa. Za su ɗauki babban matakin da duniya sai ta girgiza fa. Inda yake tura saƙo a wajen waɗanda za su shiga tsakani da su da Jamhuriyar Musulunci akan ta dawo ta zauna, ya bata sati ɗaya ta dawo ta zauna a teburin sulhu. Idan har bata dawo a cikin sati ɗaya an zauna ba fa, to zai yi abin da zai rikita, zai girgiza duniya fa, zai yi abin da zai rikitar da duniya fa. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta ce masa, to mu kuma muna jira, kuma maganar sulhu babu, mu da ku kawai mu haɗa a filin daga, abin da suka ce. Amma daga cikin yanzu ana nan ana haɗa ƙasashe, musamman munafukan ƙasashe suna nan suna bin manya-manyan ƙasashe domin su je mi su samu Jamhuriyar Musulunci a zo a zauna. An rasa ƙasar da za ta wuce gaba a zo a zauna, an rasa. Kowace tana shakkan shiga, tunda Jamhuriyar Musulunci ta ce an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu, an yi biyar. Suka ce mu ba robot ba ne, yan adam ne ko masu tunani, saboda haka mutuwa ce kawai a yi ta ta ƙare, ba ma tsoron mutuwar. A daidai lokacin da jiya ya gaya musu cewa zai kai musu hare-hare, ya kai hare-haren, amma cikin ikon Allah hare-haren babu hari ɗaya da ya samu nasara. Ya kai hare-hare amma ba da wa'annan jiragen ba, dan a Jamhuriyar Musulunci ta sanar da cewa da jiragen sun zo, wallahi da ko ɗaya ba zai koma ba. Sai ya yi amfani da jirage marasa matuƙa, ya yi amfani da missile missile, ya yi a Jamhuriyar Musulunci duka ta kakkaɓar, har jiragen mara matukan wanda ya fi kowane jirgi tsada na ƙasar Amerika sai ya ta kakkaɓe. Kuma ga mummunan aikin da ta yi musu.
Wanda na harbo musu jirgin yaƙi na sojoji a kogin Fasha kenan. To a yanzu Trump ya rasa yadda zai yi, tun suna ɓoyewa cewa soja biyu ne, soja uku ne, sun tabbatar sun ce fa su ba za su ɗauki asarar kashe musu sojoji da ake yi ba. Saboda haka yana tura sako ga ƙasa, wato da yankin ƙasashen Middle East baki ɗaya, wanda su suka jawo shi yaƙin. Na ƙoƙarin cewa kar ya sake bari Iran ta yi ƙarfi dan jan shi aka yanzu asiri ya fara tonuwa, inda suka ce inda ya ce ya tura musu sako cewa su san yadda za a yi a zauna sulhu ba. To su kuma yanzu ga baki ɗaya sun tashi sun rasa ƙasar da za ta wuce gaba. Na farko ba za a saurari Pakistan ba, ba za a saurari kowace ƙasa da ake tunanin cewa wai jamhuriyar Musulunci za ta saurare su ba, saboda duk ƙasar da ake jin kunya, ake ganin kima, an tura, amma su Trump sun karya alƙawarin. Jamhuriyar Musulunci ta ce muna shirye, duk wani abun da ko harin nukiliya ne muna shirye da kai, ka gwada kawo shi. Yadda baka yi nasara a baya ba, haka za ka yi kuka idan ka ce za ka kawo shi. Muna nan muna jiran ka, kuma tsakaninmu da kai babu sulhu, sulhu na dama mun rushe, kawai mu haɗa filin daga. Allah ya tsare ki, world power na duniya, ko ana so ko ba a so, sai dai makiya su mutu, kin riga kin zama. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukai da azzalumai da kafirai a gama da su ga baki ɗaya, waɗanda ba sa son zaman lafiya. Masu son zaman lafiya kuma Allah ya tattaro mu ga baki ɗaya, haɗa mu, ya zaunar da mu lafiya.
Wuta wuta jamhuriyar Musulunci, a ci gaba da wuta jamhuriyar Musulunci, ba daga kafa. Dan alfarman Annabi Muhammadu, kai sharing wannan bidiyon, ba dan ni ba, dan ya kai ga ɗan uwa musulmai domin su samu daman tofa albarkacin bakinsu na addu'o'i da suka saba yi wa jamhuriyar Musulunci. Wato a ci gaba da kai hare-hare da ƙasar Amerika take wa jamhuriyar Musulunci, wato gadoji take rusawa na jamhuriyar Musulunci. Ta kai wa manya-manyan gadoji na jamhuriyar Musulunci guda biyu hari, wanda ta lalata su. A mai da martani da jamhuriyar Musulunci ta yi game da lalata mata wannan gadoji guda biyu da ƙasar Amerika ta yi, wato ta kai hari ƙasar Jordan, Kuwait da kuma ƙasar Bahrain. Wato a wannan ƙasashe guda uku da jamhuriyar Musulunci ta kai hare-harenta, ta yi nasarar kashe sojojin Amerika fiye da guda 100 a Jordan. Allahu akbar kabiran, Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Wato a nan Kuwait kuma ta kashe guda biyu, wanda ƙasar American da ta tashi fitar da, sorry, a nan kuma ƙasar Kuwait an kashe akalla ana tunanin sun kai 12. Wato ita kuma Amerika da ta tashi fitar da sanarwa ke ta ce sojojin ta ƙwaya biyu ne kadai aka kashe da wanda aka jikkata guda 40. To nan kuma wani tsohon janar ne na ƙasar Amurka ya fito ya ƙaryata wannan magana, ya ce tabbas a Jordan an kashe sojojinsu fiye da 140. A nan kuma Kuwait nan ma an kashe fiye da 16. So saboda haka ƙasan jamhuriyar Musulunci ta yi kyakkyawan martani wanda muke maraba da shi, muke murna da shi, muke jin daɗi. Alhamdulillah, Allah ya ƙara ɗaukaka Musulunci da musulmai, Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai da kuma masu goyon bayan kafirai. Allahu akbar kabira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, wato yanayin yanda ƙasar Siriya ta fada a ciki, yanda wato yaƙin basasa ya riga ya kaure tun lokacin juyin juyi hali na Larabawa. Dama dai Siriya ya tabbata cewa Siriya ita ce birnin farko a duniya, kuma a nan kabari na farko yake kwanci, kabari na farko ɗan Annabi Adamu wanda ɗan uwansa ya kashe shi. Sa'annan kuma ya tabbata cewa ƙasar Suriya tun zamanin da can, wato tun da can, tun annabawa, wato tun kafin Annabi Isa, wannan ƙasan ba inda ya kai shi fama da yaƙi. To yanzu waɗannan mutane, wato Yahudawa, ko kuma in ce 'yan kwangilan Yahudawa, sun yi nasarar tarwatsa ƙasar. Dama da taimakon Allah waɗannan mutanen Hezbollah da Iran su suke riƙe da gwamnatin. Sai Rasha ta zo ta yi shigo-shigo ba zurfi da sunan tallafa ma wato Bashar al-Assad. Lokacin dama Obama ya gama da Libya da aka sa dokan hana tashin jirgin sama, shine sai aka nemi a ƙara maimaita irin dokan, sai Rasha ta hau kujerar naƙi, ta zo kuma tana ta riƙa wa Bashar al-Assad. To amma duka wannan yaudara ne, ƙarya ne. Ƙarshe gwamnatin Rasha ita ta yi sanadin rushewan gwamnatin Bashar al-Assad.
Da taimakon wato waɗannan mutanen Saudiya, waɗanda Sarki Abdallah, wan ɗan uwan Salman na yanzu, shine mutumin da ya fara ba da makamai ga 'yan tawaye waɗanda suka yi tawaye wa gwamnatin Bashar al-Assad, wanda aka yi ta fafata da su. Ƙarshe yanzu an ɗauki shekaru da dama gwamnatin Bashar al-Assad ɗin ya rushe. Shi kuma wannan Bayahudin Aljolani, wanda aka ce wai haihuwan Jidda ne amma ɗan Golan Hai ne, yana zuwa ya mallaka ma Isra'ila Golan Hai ɗin. Kaji ƙarya, wai a haka kuma shi ɗan asalin wurin ne. Ƙarshe yanzu an rikici kuma ya shiga tsakaninsa da 'yan ƙasansa fa, 'yan ƙasarsa wanda suke 'yan Siriya, wasu 'yan Druze. Isra'ila mai saka ki Isra'ila ta shigo yaƙin. Yanzu shi kuma an ce ya tsere. Yanzu ga baki ɗaya ƙasan ba shugabanci, ga baki ɗaya ƙasan ba shugabanci. Mutane ne waɗanda ga su nan fa suna kabbara, suna Allahu Akbar, menene, amma kuma sai ka ga suna yanka mutane, suna cin naman mutane, suna mene. Abun kunya da zaka ji shine akwai waɗanda suke kiran kansu malamai a nan Najeriya suka fito suna ta yaba musu. Ai ya kamata yanzu ku samu abun faɗa, ya kamata yanzu ku samu abun faɗa. Lokacin da waɗannan mutanen suka je suna ta kashe sufaye, suna dafa namansu suna ci, suna cin ɗanyen nama na ɗan adam, da kuma irin wannan lokaci wanda Alshara ɗin ya gudu, an ce da shi da iyalansa. Dama ɗan kwangila ne, dama aka ce me wayan tsiya ne, me wayan tsiya ne. Ya ma Alƙa'ida aiki a Iraki, ya musu Afghanistan, ya musu a ina, gashi nan ya zo a Syria. Ba abin da ya same shi, dama ana aunawa, wayan tsiya gare shi. Yanzu ya shallake, ya shallake. Duk wannan rigimar na Ibnu Taymiyya menene, duk daga can ne ya samu asali. Yanzu akwai mutanen kirki din a can, sai dai kawai Allah da ya tsaya a tsaya, Allah ya tsaya musulmai yan uwanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah sarki rayuwa. Wato jama'a, halin yanzu fa ga abin da yake yawo a social media na duniya ga baki ɗaya. Wannan Balaraban da kuke gani ba dan ko ina bane, dan ƙasar Jordan ne, kuma shahararre ne a dan social media ne wanda ake ji da shi a ƙasar Jordan. Wannan da kuke gani ya zo ya hau kan dutse ne a daidai lokacin da missile na Jamhuriyar Musulunci, makaman Iran suke sauka a Jordan ta ko ta ina. Kun san me yake yi? Wallahi murna yake yana addu'a. Ƙasarsa aka kawo hari, amma murna yake yana ɗaga hannu yana cewa yayi daidai, Jamhuriyar Musulunci duk kira gargaza su, wallahi ba ma son su. Da su da Yahuda, shugabannin namu da su da Yahudawa duk ɗaya ne. Abin da ya fito yana faɗa kenan. To yanzu ga baki ɗaya ta fashe, ko ina ɗaurawa ake yi. Wannan ɗan ƙasan ne kuma talaka ne, amma murna ake yana miƙa hannu yana cewa ga su nan fa suna sauka, suna sauka kuma suna yin aiki, kuma yana miƙa jinjina da gaisuwa da jinjina da kuma ƙwarewa da cewa kar a sake su basu su yi nasara. A daidai lokacin da ita kuma ƙasar su fa ya tara wannan makaman take yi, amma makaman ba sa ta ruwa. A daidai lokacin da ƙasar su fa ita ce take ba da ƙoƙari wajen kare makamai wajen dalilin saukarsa, wato dalilin saukarsa kare sauka a base base na ƙasar America ko kuma a sansani na sojojin ƙasar mamaya da ma ƙasar mamayen gabaki ɗaya. A daidai lokacin da aka dinga bambamar Gaza, ake bambamar Gaza fa, ƙasarsa bata tare kowane irin makami ko guda ɗaya ba wajen hana makamin ƙasar mamaya shiga Gaza. Amma a yau ga ƙasarsa ta dage. To duk da dagewar da take yi fa, shi murnar da yake yi yau, cikin ikon Allah dagewar ta zama ta banza. Rada za ta harba nan, makami ya sauka a nan. Radar ta zo ta daina aiki ga baki ɗaya, ta yi ɓanna iya ɓanna. Suka fito suna murna, suna jin daɗi. Kuma babba ne a midiya, an san sa, an san da komai da komai. Yanzu haka dai ana ta tofa albarkacin baki a kansa, ana cewa watakila za a kama shi ko kuma shi ya riga ya siya, duk abin da zai faru ya faru. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gaba ɗaya don ba su da amfani, da na Afirka ma gaba.
Assalamu alaikum warahmatullah. To Ogadi ya fara neman sulhu. Dama mun faɗa muku babu inda za a je, za ku ji sun dawo ana neman a dawo teburin sulhu. Shugaban ƙasar Amurka ya yi kira da mahukunta masu shiga tsakani na Gabas Tsakiya, wato wakilan da ke shiga tsakani, su sauri su shiga tsakanin ainihin wannan yaƙi da yake ci gaba da faruwa tsakanin shi da ainihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta zama ƙayar baya ke, ta zama ƙadangaren bakin tulu kamar yadda saba faɗi. Yanzu dai shugaban ƙasar Amurka yana kira da ainihin mahukunta da su sauri su shiga tsakani a kawo ƙarshen wannan ainihin ta'asa da ainihin Iran take ci gaba da yi ma sojojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, kamar yadda ainihin rahoton ya ruwaito. Wato New Post Time Ta ruwaito daga bakin Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, inda yake nuna alhini da kuma baƙin ciki akan rasa sojoji 16 da ainihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi na Amurka a wannan yaƙin a daren jiya kenan, a harin da ta kai a sansanin barikin sojojin Amurka wanda yake ɓoye, wanda bata ma taɓa tsammanin cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta san da wannan barikin sojojin ba. To ta dai hallaka a yanda rahoton daga ma Amurka fa kenan. Wannan jaridar cikin ƙasar Amurka ce wadda kai ku kun san akwai propaganda, ba za a taɓa gaya muku gaskiyan ainihin lambobin ba. Dan Alkur'an, daga lokacin da aka dawo wannan yaƙin, sojojin Amurka da aka shi wallahi sun fi 800. Amma yau da wake wuta ta yi wuta, duk bala'i ba za a taɓa ɓoye wannan rahoton ba. Akwai rahotannin da wallahi ba su ɓoyuwa, sai dai a rage lambobi. Shine aka ruwaito cewa sojoji 16 na Amurka sun mutu, ɗaya ya ɓace, 400 sun ji munanan raunuka. Babu yadda za a yi duka wannan Ƙur'ani, sojojin da Amurka da Iran ta kashe ma Amurka a wannan dawon da aka yaƙi wallahi sun fi 800. Banda ba a magana da wanda suka ji wanda suka rikici, suka zama mahaukata saboda hare-hare na ainihin missile ɗin Iran. To shine yanzu Trump dai yana nan yana kira da a dawo, mahukunta masu shiga tsakanin da su dawo a shiga teburin sulhu, saboda wai yayi kira da cewa bai kamata ba a ci gaba da ainihin jefa yankin gaba ɗaya cikin rikici ba. Yo, wane ne ya kawo yaƙin? Wane ne kuma ya jefa yankin gaba ɗaya cikin rikici? Ai da kai da magoya bayan ka ne, kuma kawai abokananka munafukan da suke tare da kai. Ku ci gaba da karɓar watu watu naku, babu wani a tsagaita wuta. Tsagaita wuta yanzu ba aka fara, ai sai an ci gaba, ba wani tsagaita wutan da za a yi. Billahi lazi sai an ci gaba. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi ƙyanƙyashe kunnuwanta. Kai, wacan ma ainihin yarjejeniyar wadda aka yi, MOU, wato Memorandum of Understanding, ita ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran, jagoran juyin juya hali ya watsar da ita, ya ce babu ita. Kai, duk wata tattaunawa da aka taɓa yi da Amurka ma sun ce sun jinginar da ita, babu ita. Yanzu an dawo fresh. Na haka yanzu kawai su haɗu a filin daga. Na haka shugaban ƙasar Amurka, ka shirya, yanzu ka fara karɓar watu watu, ba magana wani tsagaita wutan da za a yi, yanzu ne za a ma fara sabon yaƙi. Ai Iran bata fara, har yanzu ba a fara ba. Kun ci gaba da ɓanna ba, kuna kai hari a gada sama, da kaji ana kai hari a gada, da kaji ana kai hari a kan tituna da infrastructures, to Qur'ani an fi ƙarfin ka ne a yaƙi, an fi ƙarfin ka ne a yaƙi. Wannan shine abin da waƙi yake nunawa. To an fi ƙarfin ka tun yanzu, kun nuna cewa an fi ƙarfin ku, kun fara kai hari, ku dagargaza ƙasan Iran kamar yadda kuka yi ma ainihin Isra'ila. To Iran ba kamar yadda kuka yi ma Gaza. To Iran ba Gaza bace, Iran kuma ba Venezuela bace, Iran ba kuma Iraki bace, Iran ba Libya bace ba. Yau ba Iran ƙasa ce wadda ta wanzu shekara 2500 ta wuce a baya. Ya kamata ku san da wannan. Kuma daula ce mai zaman kanta wanda ta yaƙi dauloli kala-kala kafin ku shekara 2000 baya, wanda ku gaba ɗaya Amurkan gaba ɗayanta bata wuce shekara 200 ba a duniya. Bata ba tarihin duka Amurkan za a baka shi ba wuce a baka shi shekara 200 ba, kuma ko 100 da wani abu. Sai ku zo ku ce wai yau ɗawan nan mutanen, wai ɗawan da suka wanda su a tarihi shekara 2500 baya sun wanzu a duniya, su ne za ku tayar, wai za ku shafe a bayan ƙasa, za ku hana rawar gaban hatsi, za ku hana su addini, za ku hana su ci gaba da rayuwa kamar yadda kowace ƙasa take rayuwa da 'yanci. Ai wallahi ƙarya ne. Duk jaririn da ya hana mahaifiyansa bacci, 'yan magana suka ce shi ma wallahi ba zai rumtsa ba. Don haka maganar tsagaita wuta babu. Mun ga ita ma UAE, Dubai, wato ainihin babbar yaya kenan ga Amurka, ko kuma in ce babbar ƙawa, ita ma ta dawo layin Donald Trump, inda muka ga foreign minister na ainihin UAE yana kira da cewa sun goyi bayan dawowa teburin sulhu. Wuya ta yi wuya kenan, sun goyi bayan a dawo teburin sulhu saboda kada ya kasance an jefa yankin a cikin ainihin mummunan yaƙi na soji wanda kuma ba a san ina zai je, su wane ne suka jefa shi. Ku ne kuka fa munafukai mafaka a cikin ƙasanku, ku ne kuka fa azzalumai mafaka a cikin ƙasanku. Don haka kuma kun zama munafukai, kuma kun zama abin hara, dole a hare ku. Wato yanzu kun karɓi wuta, kun gano cewa dai wannan plan ɗin da kuke, ai da kuna ganin za ku iya jure wannan wutan, ai tsarin da aka yi an yaudare ku ne. Kuna ganin za ku jure wutan idan aka yi 'yan kwanaki, sati ɗaya, wato Iran za a dagargaza ta, za ku jure duk harin da za ta kai ƙasashen ku. To sai ku ga cewa an ɗauki yau ita kanta Amurka da ke kai harin, CENTCOM, wato Central Command na Amurka, ta tabbatar da cewa yau ta kawo ƙarshen ainihin hare-haren da ta kai na kwanaki 18, na dare 10, dare 8, amin, sorry, na dare 8 da ta kai tana kaiwa a cikin ƙasar Iran, yau ta kawo ƙarshen shi, is over. Ita kuma Iran tana nan wurin ta ce babu gudu babu ja da baya, ba a ma gama yaƙin ba, yanzu ne za a fara yaƙin. Ai har yanzu Iran bata hido sabbin makamai ba, har yanzu bata ma fara amfani da ainihin upgrading ɗin makaman da ta yi ba. Sabbin makaman ta yi upgrading nasu, har yanzu ba ta fara amfani da su ba. Don haka babu maganar dawowa teburin sulhu. Ai ku kuna ganin za ku iya jure wannan wutai. A ci gaba da kai ma Iran hari duk inda aka ga dama. Ita ma kuma Iran duk inda hari ya fito daga ƙasanta za ta kai hari, kuma a irin abin da aka yi mata hari, kuma a irin wannan abin za ta yi hari. Wato kun ga cewa ta fara ta toshe kunne. Ita Iran da gaske take, ba wasa take muku ba. Na haka in ma za ku dawo hayyacin ku, ku daina mara ma munafukai da azalimai baya, ku dawo. In kuma za ku ci gaba da goyon bayan zalunci, na rantsa zatin Allah ba za ku yi karko ba. Kai dai sai fa an yaƙin nan, kuma wala sai an kawo ƙarshen ku. Ai babu yadda za a ƙyale ku wanzu a bayan ƙasa, ku ci gaba da hallakar da al'ummar Annabi, ku ci gaba da hana al'umma su ibada, ku ci gaba da hana masu yanci, humanity ya daina aiki a duniya, shari'a ta daina aiki a duniya, hujjoji da dokoki, babu doka a rayu. Haka za a rayu sai ɗan wanda kuke so su rayu, ɗan wanda za ku je ku yi zalunci, ku danniya, ku kashe rai, a ci gaba da zuba da jini a wannan duniya. Wallahi ba za a ƙyale ku ba. Ku dole ne ku dawo a ci gaba da fafatawa. Idan ko ba za ku dawo ba, to ku zo ku faɗi da gwiwanku ƙasa, ku nuna ma duniya cewa kun yi da cewa an fi ƙarfin ku, kuma ku bi sharuɗoɗi na Jamhuriyar Musulunci ta Iran kamar yadda ta faɗa, sannan ne za a zanna lafiya. Matukan ba ku bi sharuɗoɗi da Iran za ta gindaya a Strait of Hormuz ba, kai da ma duka yankin baki ɗaya, Qur'ani ba za a ƙyale ku ba. Yanzu ne aka fara yaƙin, mu je shege kafasa. Allah ci gaba da dafa ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ta ci gaba da fatattakan azalumai da munafukai da makiya da masu goyon bayan makiya da masu goyon bayan zaluncin da ake yi ma ainihin bayan Allah a wannan duniya. Da fatan za a kasance cikin ƙoshin lafiya. Bisalam.
Alhaji, Iran duniya ce a wannan yaƙin. Wani salo da ƙasar Iran take amfani da shi, wallahi kai karin kanka sai kai mamaki. US Congressman ya fito yana maganan cewa ƙasar Iran tana yaudaran su da tsofaffin makamai, daga baya kuma ta kai hari da sababbin makamai. Bari muku bayani. Idan Iran ta tashi kai ma guri hari, za ta fara kaiwa ne da tsofaffin makamai, ta ringa kai da tsofaffin makamai. Wannan tsofaffin makaman fa, idan ta yi hari da su, suna iya tafiyan minti 20 kafin su kai inda ake so a kai. Su kuma sababbin nan tafiyan minti 7 suke yi. So abin da Iran take yi, idan ta gama ta ringa kai da tsofaffin makamai har sai wannan ɗin ƙasar Amurka ya gaji, air defense system ɗin da suke amfani da shi har sai ya gaji, daga nan sai ta fara kaiwa da sababbin makamai wanda suke da mugun haɗari. Kuma harin nan da take kai, wancan tafiyan 20 suke, a yayin da wa'annan tafiyan minti 5 suke. So Iran ta musu illa sosai, inda mun ga Amurka na ƙoƙarin ja baya yanzu, suna ƙoƙarin dakatar da yaƙin, amma Iran ta ce bata yadda ba. Iran ta ce bata yadda ba, ba za ta ƙara wani zaman sulhu da su ba. Wato wayan da Amurka ita take yi shine, idan ta sha wahala a yaƙin nan, shine take amfani da zaman sulhu. Za ku ji ta fara kiran wasu ƙasashe a cikin wayanda suke taimakon ƙasar Iran, kamar yanzu yadda ta ce ƙasar China da Russia su ne suke taimakon ƙasar Iran. Suna cewa su suke ba su bayanai, su suke musu me su suke. To da kaji Amurka ta fara kiran wani ƙasa idan ana faɗa da Iran, to so take aje zaman sulhu. To Iran ta fahimci haka, kuma Iran sun ce ba wani zaman sulhu yanzu, za a ci gaba da yaƙi ne kawai. Za a ci gaba da yaƙi ne kawai. Kuma Amurka fa dan kun ta zauna zaman sulhu, ba wai dan a ta wannan ba ne ba sun give up, a'a, sun je su ƙara shiryawa ne. Wato Iran wallahi ba ƙaramin ƙoƙari take a yaƙin nan ba. A ce duk yaƙin nan tun da aka fara shi bata taɓa zama ta nemi zaman sulhu da Amurka ba. Bata taɓa neman sulhu da super power ba. Wannan shine maganan gaskiya. So Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mu da bukakin munafukan nan, a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya sa mu dace.
Za a yi an ga an tsagaita wuta. Haka yana nuni da cewa kamar shi Trump yanzu ya fita daga yaƙin, ba san sa yake ba. Haka Iraki kuma za kowa ya koma gefe, akwai yiwuwar ma za a iya janyewa gaba ɗaya da yaƙin.
Ai ka gane, dama ai ba wanda yake son yaƙi. Ko a musulunci Annabi alaihi salatu wasalam ce mana kada ku yi guranci yaƙi, kada ku ringa buri yaƙi ya zo, kada ku yi. Amma in ya zo muku dole, to sai ku yi haƙuri da abokin gaba, amma kar ku yi burin haɗuwa da abokin gaba. Amma in ya zo sai ku yi haƙuri, saboda yaƙi ba kyau. Maka ita Iran ta kawo deal a Doha deal da aka yi, ta kawo points, ta kawo conditions guda 14. A ciki akwai a bata kadarorinta da aka daskarar wanda ya kai dala biliyan 24, $24 billion. Na biyu, Isra'ila ta daina kai hari Lebanon. Na uku, Amurka ta rufe sansanoninta da suke a Gabas ta Tsakiya. Na huɗu, Amurka ta buɗe, ta daina blocking zirin Hormuz, sannan kuma ta ɗebe sojojinta daga zirin Hormuz. Waɗannan su ne cikin manyan ga Amurka.
Ainihin waɗannan buƙatu Amurka za ta karɓe su kuwa?
Ato, shi ne abin da nake gaya muku, ba za a daina yaƙi fa a Gabas ta Tsakiya ba.
Bayan ƙasar America sun farmaki gadojin Iran guda biyar domin su samu damar ƙwace Strait of Hormuz. A nan Iran suka gano manufar ƙasar America. Saboda ƙasar America suna so su yi ground invasion, su biyo ta ruwa, su biyo ta ƙasa daga cikin yankin Kurdistan domin su samu su ƙwace wannan yanki na Strait of Hormuz. A nan ƙasar Iran suka fara farmaka base ɗin ƙasar America da ke yankin Kurdistan, wanda sai da suka tabbatar da sun tarwatsa shi, sai da radar wurin ta ba aiki, air base ɗin ya lalace, baya iya tare komai, wanda sai da ta kai sun fara amfani da C-RAM. Waɗanda ke cikin group ɗinmu na WhatsApp sun ga abun da suka faru. Sai da ta kai sun fara amfani da C-RAM domin tare manya-manyan missile ɗin Iran, tare manya-manyan drone Iran, kuma hakan bai ba su dama suka tare komai ba. Sai da ta kai an tarwatsa nan base ɗin ya tashi aiki. Sannan ƙasar Iran suka dawo ta gefen Jordan, suka ci gaba da kai farmaki ta gefen Jordan, wanda a nan ne aka so a yi amfani da ta ruwa a shigo ta yankin ƙasar Iran domin a ƙara samun damar ƙwace Strait of Hormuz. Roshe gadojin da suka yi domin ya hana sojojin ƙasar Iran kai ɗauki zuwa Strait of Hormuz bai wasu amfani ba, saboda ƙasar Iran sun gano me suke so su aikata a cikin wannan yankin. Sai ƙasar Iran suka yi picking intelligence ta riga su aikata abin da suke so su aikata. Wannan daga ƙarshe ya nuna wannan mission na ƙasar America ya yi failing, wanda sai da ta kai manyan gidan jaridunsu suna yaɗa abubuwan da ke faruwa da su, wanda wannan zai iya dagula al'amarin ya kai ga ƙasar America ta yi gefe, ta ƙara fita, ta ƙara zuwa, ta ƙara shiryowa domin ta dawo a cigaba da wannan yaƙi. Wannan Donald Trump a tunanin shi, ɗan ƙaramin tunanin shi, yana da tunanin cewa idan ya aikata haka zai iya ƙwace Strait of Hormuz, wanda sojojin IRGC sun tabbatar da cewa babu wani makami ko wata dubara da za ta iya anshi wannan Strait of Hormuz a hannunsu. A yanzu mun ƙirƙiri YouTube channel wanda za mu rinƙa sa dogayen shirye-shiryenmu, wanda za mu ɗauko tun daga jiya har zuwa yau, wanda za mu rinƙa kawo rahoton 24 hours na abubuwan da suke faruwa a cikin wannan channel ɗin. Idan kana so, ga link na a comment section, zaka iya join.
Jama'a, bari in tona muku wani asiri. Ɗazu nake ganin matan Malam Nasiru El Rufa'i tana kokawa cewa yau kwanan mijinta 150 a ɗaure, kuma dokoki da kundin tsarin mulkin Najeriya sun ba da dama mai irin laifin mijinta za a iya ba da koda belinsa ne, amma an ki a ba da belinsa. In take kira ga internationally cewa hukumomin ƙasashen waje da ƙasashen waje su shigo cikin lamarin mijinta a tabbata an masa adalci. Sai na ce Allahu akbar. Ko ina matan Abba Kyari? Ina ƴaƴan Abba Kyari? Ina ƴan sanda da suka aiki da Abba Kyari? Ina masoyan Abba Kyari na faɗin duniya miliyoyi, mu talakawa? Ina mu ƴan midiya da muke goyon bayan mutanen kirki irin Abba Kyari? Wanda shi Abba Kyarin yanzu shekararsa 5 kenan a gidan yari ana tsare da shi, wanda laifin da ya yi ko da tabbata gaskiya da gaskiya ne, hukuncin da za a yanke masa ko shekara 3 bai kai ba a tsarin hukuncin dokokin Najeriya. Wanda ko da a ce yayi wannan laifin, a yanda ƙasar mu take ciki an zaka ana buƙatar sa, maimakon a dinga yafe waɗancan ƴan ta'addan masu kashe mutane waɗanda shi ya kama su da hannunsa ya so da kada rayuwarsa, a lokacin kama su ma har sai da aka kashe wasu da cikin yaransa, amma su yanzu ake yafe musu kuma ake ba su allowance. To maimakon a ce an fito da shi domin ya gagaru waɗancan ka ƙara recruiting wasu, to amma an bashi yana can aji. Gwara ma Nasir El-Rufa'i ya yi gwamna, ya ci daɗin gwamnati, ya samu kuɗaɗe, ya shiga ofis, ya yi zagaye-zagayen duniya, kuma ya tara kuɗaɗe ko da ba na sata ba, ai ana samun kuɗi sosai da alfarma a ofis ɗin gwamnati, a ofis ɗin gwamna. Amma shi Abba Kyari aikin ɗan sanda fa yi, ɗan sandan ma fa DCP na ƙarshen mukaminsa. Shin yaya yake ce da iyalansa? Ya yake mu'amala da ƴan uwansa? Yaya zuciyarsa, ya lafiyarsa take? Babu wanda ke kula da haka. Hatta shugabannin 'yan sanda da su ne iyayen gidansa sun manta da shi. Jama'a, dan Allah a taya mu sharing, ko Allah ya sa wani babba mai faɗa a ji ya gani, ko zai taimaki Abba Kyari. Domin riƙe irin su Abba Kyari yana karya gwiwa sauran zakakuran 'yan sanda da jami'an tsaron sojoji wurin su kasa yin aiki yadda ya kamata.
To jama'a da dumi wannan kun san waye? Wannan wani shahararren dan social media ne a ƙasar Jordan. Wannan hare-haren da kuke gani ana kawowa, hare-haren da ƙasar Iran take kai ƙasar Jordan ne. Inda ya fito ya kafa live yana jin daɗi, yana murna, yana cewa ki kai musu hari, inda yana murna yana cewa dama mu ba ma son su, ba ma son gwamnatin, azzalumai ne, babu abin da suka sani sai haɗa kai da Turawa, suna siyar da mu, suna zaluntar mu, ba su da bambanci da su, duk ɗaya ne, ki kai musu hari kamar yadda kike kai wa Yahuda. Wannan fa da kuke gani ɗan ƙasar ne fa, ɗan ƙasar ne, talakan ƙasar ne fa. Har sai an gaya ma wa'annan mutanen Ba sa son mulkin da ake musu a ƙasar su? Har sai an gaya ma ba sa son mulkin da ake musu a ƙasar su, har sai an gaya ma gwamnatin ƙasar su tare take da Amurka. Wannan shine maganin gaskiya. So Ubangiji Allah ya ƙara taimakon Musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana da baƙaƙen munafukan nan, a ci gaba da bi ta kansu. Yanzu dai ta tabbata 'yan ƙasar ma ba sa son gwamnatin ƙasar. Ta tabbata 'yan ƙasar ma, wannan fa sananne ne, sananne ne a harkan social media. Yanzu ana maganan ko za su kama shi ne ko me, ko babu abin da za su mai, dan duniya ta gani, duniya ta gani gaskiya yake faɗa. Wannan shine maganan gaskiya. Allah ya samu dace.
Bayan Donald Trump ya ce a jiya na samu nasara akan Iran kuma ina buƙatar ƙarin dala biliyan 10. A nan Barack Obama ya fito ya mayar mashi martani, ya ce ka dakatar da duk wannan shirmin da kake yi. Ka yi ƙoƙari ka buɗe Strait of Hormuz inda a baya a buɗe yake. Ba wai ka zo kana faɗin maganganun banza da shirme akan media ba. Wannan faɗin na waɗannan mutanen guda biyu yana burge ni sosai. Don haka ya kamata a ce ya samu wanda zai tanka shi a cikin wannan ƙasar. Kasancewa ya samu dama yana ta maganganun banza, ba mai samu yana tanka shi. Yanzu mun ƙirƙiri YouTube channel wanda zamu rinƙa sa dogayen shirye-shiryen mu, wanda zamu rinƙa kawo rahoton 24 hours na abubuwan da suke faruwa a cikin wannan channel ɗin. Idan kana so, ga link na a comment section, zaka iya join. Wannan abin da Donald Trump zai aikata zai kawo babban saɓani tsakanin ƙasar su da ƙasar China. Donald Trump yana so ya cika ma Lindsey Graham mafarkin shi. Lindsey Graham ya fitar da wani bill a cikin majalisa wanda yake cewa duk wata ƙasa da ke sayan man Rasha a ƙara mata 500% na harajin da ake karɓa a kanta. Wannan harajin zai iya kai times 5 na harajin da ake karɓa ga kowace ƙasa, musamman ma ƙasar China. Kuma ƙasar China ita ce babban mai sayan mai a ƙasar Rasha. Hakan zai sa a sa ma ƙasar China 500% na haraji. Wanda kuma muddin aka sa ma China 500% na haraji, ita ma China za ta lafta ma ƙasar America 500% na haraji. Kan zai iya dagwalgwala cinikayya tsakaninsu, wanda a baya ma sun yi yunƙurin yin haka, kuma China ta mai da martani, wanda sai da Donald Trump ya tashi ya je ƙasar da kanshi, sannan suka jaye wannan takunkumin da suka sa da harajin da suka kakaba ma ƙasar America. Sannan wani al'amarin da bai sani ba, ƙasar su ma suna sayan uranium ga ƙasar Rasha, wanda idan aka yi passing wannan bill ɗin, ita ma kanta ƙasar America tana cikin wannan al'amarin kenan. Wanda bai san cewa suna sayan wannan uranium ɗin ba, kasancewa a baya jirgi ma wasu 'yan jarida sun taɓa mashi tambaya, aka tambaye shi cewa ka san cewa kuna sayan uranium ɗin ƙasar Rasha? Sai ya juyo ya tambayi minista na finance ɗin shi, yake ce mashi, shin muna sayan uranium ɗin ƙasar Rasha? Ya ce mashi eh. Kun ga bai ma san abun da yake yi ba, zai yi ƙoƙarin jefa ƙasar shi cikin bala'in da bai sani ba. Wannan mutumin kawai ya mutu, ko bar shi kawai ya samu sakamakon shi. Ya zo duniya yana faɗa da duk wasu ƙasashen musulmi, na goyon bayan Yahudawan duniya. Ƙarshe ya tafi bai cimma gurin shi ba.
Jama'a, da dumi ta ƙasar Iran fa ta nuna musu ba wasa take yi ba, ta nuna musu da gaskin gaskin take yi. Ta fitar da sabon rahoton cewa idan Amurka ta ƙara kawo hari a cikin ƙasarta, to ƙasar Dubai ta shirya wa karɓan muggan hare-hare a duk irin gurin da aka kawo mata hari. Wato ƙasar Dubai ɗin nan da kuke gani, na rantse da Allah sun fi ƙasar Isra'ila haɗari. Sun fi ƙasar Isra'ila haɗari. To Iran ta fitar da jadawalin guraren da za ta kai wa ƙasar Dubai hari idan har ƙasar Amurka ta kuskura ta kai mata hari. Yanzu nan ƙasar Dubai sun fara kwashe duk wani abu, sun ce duk wani abu wanda ya shafi ƙasar Amurka a ƙasar Dubai, idan har ƙasar Amurka ta ƙara kawo mata hari, to guraren nan sai ta tashe su da aiki. Babban filin jirgin Dubai yana daga ciki. Akwai manya-manyan otal inda muke ganin ƙasar Dubai ta fara kwashe mutane. Ta wai dole ne su sai sun taimake Yahudawan nan? Dole ne? Dole ne sai kun taimaki mutanen nan? Ni kam wallahi ni ƙasar Dubai ɗin nan suna bani mamaki sosai. So yanzu ƙasar Iran da ta fitar da bayaninta, kuma ta ce duk idan har ana ganin wasa take yi, ƙasar Amurka ta kuskura ta kawo mata hari again mu gani. Duk da mun ga ƙasar Amurka sun dakatar da hare-haren su, dama mun san abin da zai faru kenan. So za mu jira mu ga me ƙasar Amurka za ta ce yanzu, duk da mun ga 'yan uwansu baƙaƙen Yahudawa nan masu amsa sunan Musulunci suna nan suna kwashe sojoji da mutane wanda ya zama na 'yan Amerika ne da sauransu, suna ɓoye su. Kuma ƙasar Iran ta ce duk inda za su je suna nan kalle da su. Idan har ana ganin wasa suke, a kuskura a kawo musu hari. Wannan shine maganan gaskiya. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon Musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana da baƙaƙen munafukan nan, a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya samu da.
A kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon, wato ƙwararren ɗan jarida Mario Munopal wato yake cewa duk wani makami mai linzami da ƙasar Amurka ta ke amfani da shi ta harbawa ƙasar Iran, to yana ɗaya daga cikin irin makaman da ba za a iya a maye gurbinsu da makamancinsu A nan take ba, kafin a samu makamancinsa yana ɗaukar lokaci. Ya ƙara da cewa a daidai wannan lokacin da Amurka ke zuƙe ko kuma zuƙale rumbun ajiyar makamanta, ita kuma ƙasar China na gefe tana surban kofin shayinta, tana kallon wannan lamari cikin farin ciki. Yadda yake gabatarwa a cikin wannan bidiyon, kamar yadda kuke gani, da ƙwararren analyst, wato former CIA analyst, wato Larry Johnson, a kamar yadda kuke gani ya naɗa mandularsa mai tsawon zira'i 2.5, yana zukar abarsa yayin da yake ba da ansa, yake cewa Amurka na ƙarar da rumbun makamanta, Amurka na zuƙale rumbun makamanta. Ya ce kai, duk wani makami da ƙasar Amurka ta harba, ta yi amfani da shi ko kuma take amfani da shi, to yana ɗaya daga cikin makaman da ba za a iya a maye gurbin su nan take ba, yayin da ita kuma ƙasar Iran duk makaman da take harbawa ba tare da ɓata lokaci ba ake maye gurbinsa da wani makamancinsa. Ya ce wannan maganar da ake, ya ce yanzu ba wai ana maganar wannan makamin wai in ta harba saura ƙasa da 20,000 ba. Ya ce a'a, no, kowane makami kala kala da take amfani da shi ana maganan ƙasa da 2,000 ne ya rage mata, ƙasa da 2,000 ya rage mata a yanzu haka, yayin da take ci gaba da kuma lalata su, take ci gaba da zuƙale rumbun ajiyar makamanta. Ita kuma ƙasar China tana gefe ta zira ido tana kallo cikin farin ciki, tana buga murmushinta. To koma menene, Allah Ubangiji ya mana maganin dukkan wanda ba sa son zaman lafiya a wannan duniya tamu.